Kana zama sauran yana, to ka zama babanta.
Allah.
Hello baby, muna da party. Baby, zan koma makaranta. Baby, zan yi me zan yi.
Malam Saminu, menene so?
Kai. Eh to, gaskiya so fa gaba ɗayanta ma abin da na fahimta, in ba soyayyar ma'aiki ba mahauka ce ba.
Masha Allah.
Saboda ita a ina so zan ma bayani ne ai dalla dalla. Wallahi in ba soyayyar ma'aiki za ka yi ba, kowace irin so wallahi hauka ce. Saboda ka ga na ɗaya, idan yau ka ce kana son mace, wallahi ka zama dan kamar jelanta wallahi.
Jelanta kuma.
Wallahi kamar jelanta. Anko za ta samo ka.
Anko.
Eh, za ta zo ta ce wai ita sai an mata anko. Kai da tara kuɗi, wallahi in kaga ka samu kwanciyar hankali da nutsuwa, wallahi ina ga ka aje so ne. A nan so dai kawai ina ga ka so a so ka shine so.
Ka so a so ka.
Eh, shine kalmar soyayya ina ga na Hausawa da suka ce.
Okay. Ka so a so ka shine so?
Gaskiya shine so a yadda na fahimta, ka so a Eh, ni haka na fahimce ta.
Wannan shine ma'anar so? Sunanka?
Sunana Isiyaku Mai Turare.
To Malam Isaku, menene so?
So wani abu ne da yake halitta a cikin zuciyar ɗan adam.
Shine ma'anar so?
Shine ma'anar so.
Bayan shi wannan babu wani ma'ana sai shi?
Eh to, dai iya zama dai ni shi ɗaya na sani.
To masha Allah, godiya miki. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Sunanka?
Okashi Hassan Idris.
To masha Allah, menene so?
To, so abu ne wanda ya danganci abubuwa da yawa.
Kamar me?
Eh, akwai so wanda ke na gaskiya ne, akwai kuma so na son abin hannunka. Ma'anar so da shine ka so a soka.
Shine so.
Shine so. Yawa.
Shi ya kuma ma'anar so, ba shi wata ma'ana sai shi?
Eh to, yara wani ma'anoni da yawa ai. Eh, kamar misali kana son yarinya haka.
Kamar
Bangaren so na soyayya kenan.
Na soyayya.
Yauwa. Duk wani damuwa nata da ɓangaren soyayya tana samun farin ciki daga wajenka. Kai ma kana samu daga gare ta. Wannan shi ma a fahimta na shi ma iya zama a ɓangaren so.
Shine so shi ma.
Eh.
Wannan da shine ka so a so ka shine so.
Yauwa.
Sannan kuma a biya ma bukatunka a soyayya.
Na wani faranta faranta zuciya da faranta rai.
Shine so na Shine ma'anar so.
Yauwa. Yanzu misali kamar kana da budurwa, kai budurwarka. Idan ba ta ma abin da kake jin daɗi, haka ba ka ce kuna soyayya ba.
Ba za ka ce kuna soyayya ba.
Yauwa. Amma kuma so na ma na gaya ma ya tafi kashi biyu. Akwai so na son abin hannunka. Ka san fa yanzu Yauwa, yan mata yanzu wasu masu son abin hannunka.
Na soyayya.
Mar ba su almajirai fa kawai kwano ne ba.
Allah.
Su jaka suke nasu.
Allah go.
Kana zama sauran yana, to ka zama babanta.
Allah.
Hello baby, muna da party. Baby, zan koma makaranta. Baby, zan yi me zan yi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Menene so?
Eh, wato hakikanin gaskiya, da farko ina mika gaisuwa ga mutanen da suke sauraron mu a daidai wannan lokaci. Ina muku maraba zuwa ga wani program na musamman kuma mai jan hankali, wanda kuma zai amfanar da matasa game da cewa da an ce so, to ba a ganin tsoho, ba a ganin yaro, matashi ake gani. To wannan tambaya insha Allah za a amsa ta kamar ka bara ayaba ka cinye, shi yafi sauƙi. Sannan na biyu, wannan tambayan zan amsa ta tamkar kamar ebi ruwa moɗa in shanye ne. To don haka, wato da farko in an ce menene so, menene tambaya ne, so kuma kalma ce, duka an kaɗa su jumla ce. To a taƙaice in an ce so, ya ta'allaka da wani abu da yake dealing da zuciya.
Da zuciya.
Ake jin shi a jiki ba ta kunne ba. Iya mutum shi yake ji, shine so. Wannan bayani kamar na sharan fage ne kenan. To so shine wani abu ne wanda dan adam yake tasiri a cikin zuciyar mutum, wanda idan ya samu zai gode ma Allah, in bai samu ba ba zai takura sosai ba. Wannan shine so. Misali, idan mota ta zo wucewa, ba zan ce ina ƙaunar wannan motar ba, in ce ina son wannan motar. Idan na samu, masha Allah, in ban samu ba, ko ma zan zawo shi ba sosai ba ne, ba zan shiga wani yanayi na rayuwa ba. Shine wannan so.
Okay, shine ma'anar so.
Eh.
To masha Allah, godiya muke.